A ziyarar da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya gabatar a jihar Kano, ya ci alwashi game da alkawari tsakaninsa da al'ummar jihar Kano da sauran al'ummomin Najeriya da kuma tsakaninsa da Allah Subhanahu wata'ala cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai samar da aikin yi, zai magance matsaloli na kasuwanci, sannan kuma za a buɗe boda. Ya ci alwashin cewa waɗannan alƙawura da ya yi ne tsakaninsa da Allah Subhanahu wata'ala. So yake ga matasa sun samu walwala, arziki ya dawo cikin al'umma, an buɗe boda, kayayyaki da suka yi tsada sun dawo sun yi sauƙi.
Kanawa, assalamu alaikum. Da farko dai ni ba Kano ne, domin a nan Kano na yi karatu, a nan Kano kuma na yi aiki. Don haka ba abin da ban sani ba game da Kano shekaru 50 da suka wuce. Ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah. Yanzu APC suna mulki kusan shekara 8. Ci gaba kuka samu ko kuma baya kuka koma? To a'udhu billahi da APC. Na biyu, ina son tambaye ku, kuna son ku dawo da zaman lafiya? Kuna so a dawo da zaman lafiya? Na biyu, ina son tambaye ku, kuna son martaban noma ya dawo ga Kano? Kuna son martaban kasuwanci ya dawo ga Kano? Kuna son a buɗe boda? To ga mu nan PDP, mu ne kawai za mu yi muku waɗannan abubuwa guda huɗu. Alkawari ne muka ɗauka muku tsakaninku da mu da kuma Allah. Idan kun zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, idan Allah ya yarda waɗannan abubuwa guda huɗu nan ne kuma matasanmu da matanmu za su samu sana'o'in yi. Kun amince, kun ɗauki alkawari za a zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, to a ɗaga hannu alkawari zuwa ga Allah.
Ba sai an zauna ana baka misali ba, ka san cewa nagarta tare da kyakkyawan niyyar mutum ce za ta sa ya rantsuwa akan irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma har ma bai bar abin tsakaninsa da mutane ba, sai da ya shigo da Allah Subhanahu wataala ya ce yayi alƙawari tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wataala zai samu wa da al'umma walwala. To fa wannan shine Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Mutum ne wanda yake a ɗabi'arsa da al'adunsa bai fiye son surutu ba, balle maganganunsa su yawa har aji yayi ƙarya. Mutum ne wanda in ka ji ya faɗi magana kai ka ce wannan maganar rubutacciyar magana ce. Abin da nake nufi, magana ce tsadarriya kuma ta fito daga zuciyarsa. Ba mutum ne da yake maganganu na rashin kan gado ba, balle ya riƙa soki burutsu har ya riƙa faɗin abin da shi kansa zai dawo na damar irin waɗannan kalaman. Idan kana neman ɗan adam da ma'anar ɗan adam nagartacce, ka samu Alhaji Atiku Abubakar, wallahi ka samu. Ban faɗi wannan dan mujamala ko dan kambamawa ko kuzuzuta ba, na faɗi ne sai dan abin da na sani game da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ainihin wato nagartarsa da abubuwan da nake ji daga wasu waɗanda suka ainihin kusance shi. Lokacin da aka yi wato zaɓen shekara ta 2015, Alhaji Atiku Abubakar shine wanda ya sama suka kara da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin jam'iyyar da suke tare, jam'iyyar APC. Malamai suka tara su suka yi musu nasiha cewa a yi haƙuri ɗaya bawa ɗaya. Yayin da ya fahimci cewa ra'ayin mutane ya fa karkata ga ya bawa Buhari, sai ya haƙura ya sallama ya bawa Allah, ya yi masa fatan alkhairi, kuma ya taimaka wa wannan tafiya da dukiyarsa da lokacinsa domin al'umma ta ci gaba. To kaga kuwa duk wanda wannan ita ce ɗabi'arsa kuma wannan shine aikinsa, to tabbas al'umma ita ce damuwarsa ba kansa ne damuwarsa ba. A matsayinsa na wanda komai na duniya Allah ya riga ya hore masa, babu abin da yake nema sama da ya ga ya bawa al'ummarsa gudunmawa wajen ya tsirtar da ita daga mawuyancin halin da take ciki. Irin wannan yanayin ne yake damun Alhaji Atiku Abubakar wani lokacin shi kadai yakan kwaran yadda hawaye. Musamman a wasu tarurruka yakan yi hawaye ba don komai ba sai dan matsin da ya kalla al'umma ta faɗa a ciki. To fa wannan alƙawari da ɗauka shi kaɗai misali ne akan kyakkyawan ƙudurinsa da kishinsa ga talaka. Da wannan ne muke ba wa 'yan ƙasa shawara mu fita kwanmu da kwarkwatan mu mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne mai kishin talaka. Yanda kuka ji yayi wannan alƙawarin tsakaninsa da Allah, to insha Allahu ta'ala wannan shine abin da zai faru idan ya zama shugaban ƙasa. Ina wa 'yan ƙasa fatan alkhairi.